Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma. Shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To kamar kowane lokaci a yau ma muna tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar-Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan wanda nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da muka jima muna ta maganganu a kansu, muna ambatan ayoyin Alkur'ani, surori daban-daban waɗanda suka nuna martabarsu da darajarsu, wanda waɗannan ayoyi suna nan jingin ba mu gama ambatansu ba. Sai dai tsokacin da nake so in yi a nan kafin mu ci gaba da ambatan waɗannan ayoyi a shirye-shiryenmu na gaba shi ne waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kasancewar su ne almajiran makarantar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, almajiran farko waɗanda ya musu tarbiya kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce shi, ya karantar da su, ya nuna musu hanya ta shirya, kuma suka zanto su ne masinjojinsa na farko waɗanda suka yi dakon wannan addini tun daga kan shi kansa Alkur'ani da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da koyarwarsa da sirarsa da rayuwarsa gaba ɗaya zuwa ga duk sauran al'ummu waɗanda suka zo a bayansu. Wannan ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zanto shi ne ya jibinci nauyin tsarkake waɗannan bayan Allah da ambatar halayensu na ƙwarai da nuna adalcinsu da amanarsu. Ba a bar su a hannun wasu su yi bayanin adalcinsu da amanarsu ba, kamar yadda sauran malamai waɗanda suka zo bayansu kamar tabi'ai da atba'ut tabi'in da taba'ul atba' da sauran malamai da suka biyo baya sukan buƙaci ko akan buƙaci a ji su wane ne suka yabe su, ta ina suka samu adalcinsu da sauransu. Su ya zanto sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah shi ya ɗauki gabarin ya bayyana adalcinsu a cikin littafinsa wanda barna ko ƙarya ba ta zuwa masa ta gabansa ko bayansa, saboda a yanke dukkan wani shakku kuma a kawar da dukkan wata tuhuma da wani zai iya zuwa da ita daga baya da ya soki waɗannan bayan Allah waɗanda a kansu addini ya ginu. Su suka ɗauko Alkur'ani suka ji shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma suka karantar da al'ummar duniya gaba ɗaya. Dukkan wani sanadi da za a koro wanda yake ɗauke da ƙira'a ta Alkur'ani to tana tikewa ne ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma su suka shiga duniya ko ina da ina, suka kai wannan addinin musulunci ga ƙasashen Larabawa har zuwa ƙasashen yamma har zuwa ƙasashen Afirka. Waɗannan sahabbai tun a rayuwarsu suka yi gwagwarmaya wajen kawo addinin nan ko'ina. Saboda haka suka samu wannan shaida daga Allah subhanahu wata'ala, ya bayyana ƙarara cewa ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Wanda ya samu yardar Allah subhanahu wata'ala to ya samu mafi ƙololuwar nasara da dukkan wani mumini yake so ya samu, wa ridwanu min Allah akbar. Ya ce yardar Allah ita fi kowane sakamako girma. To kuwa ya bayyana ƙarara cewa radiyallahu anhum wa radwan. Bai ware wani daga cikin sahabbai ya ce shi yake nufi ba ban da wani. Haka Allah subhanahu wata'ala ya magana sa a dunkule domin ta game dukkan wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rayu yana mai imani da shi ya kuma mutu akan wannan imani. To wannan yarda ta Ubangiji subhanahu wata'ala tana tattare da shi. Waɗanda suke makiya Allah, makiya wannan addini, tun a farko-farkon lamari sun fahimci wannan hakikar, Gane cewa lalle sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne gatan shi wannan addini. Idan ana son a kai wannan addini ƙasa ko a turmusa hancin musulunci gaba ɗaya, to a taɓa a rusa waɗannan sahabban, a taɓa wato mutuncinsu, a zubar da kimarsu da darajarsu. To haka haka, to babu abin da zai saurara addinin musulunci ta kan Alkur'ani har abin da yake da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan wani hukunce hukunce waɗanda ta hanyar su ne aka same su. Daga lokacin musulunci zai zama sai abin da mutum ya ga dama zai yi, tunda babu wani abin da za ka iya kiran shi cewa shine hujja, shine dalili, shine musulunci ingantacce. Don haka waɗanda ake kira zanadika, wanda su suka bayyana kansu a matsayin musulmi amma ta ƙarƙashin ƙasa suna ta makirci da ƙulle-ƙullen yadda za su rusa addinin musulunci. Waɗannan zanadika sun tabe hanyoyi daban-daban tare da amfani da wasu waɗanda ake yi wa kyakkyawan zato zamantowarsu kamar malamai ko ana ganin su tare da malamai, aka yi tabi ta hannunsu wajen ya za a soki martabar waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, musamman bayan abin da ya faru na rashin fahimta wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana hakan zai faru, na daga cikin mu'ujizozinsa. To tun daga wannan abu ya faru wanda har ya kai ga yaƙe-yaƙe tsakaninsu, sai ya zanto an riƙi wannan a matsayin dalili wanda za a bi amfani da shi wajen a ga cewa an rusa martabar sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, an daidaita darajar su, an mayar da su ba komai ba, sun zama wato abin yin su kuwa akan mutuncinsu da darajarsu. Ya zanto aka samu tun daga lokacin da abin nan mabiya addinin shi a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Saba suka fara fitowa, ya tattara jama'a daga ko'ina, aka shiga sukan Sayyidina Uthman da waɗanda suke tare da shi, aka tuhume shi da tuhumce-tuhumce iri-iri na banza da wufi akan cewa ya ci amanar musulmi, ya haɗince su, ya ƙi yin adalci a shugabancinsa, ya yi zalunci da sauran tuhumce-tuhumce iri-iri, cewa ya nuna fifiko ga 'yan uwansa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Mutumin da aka san shi da cewa tun lokacin da ya shiga musulunci har zuwa komawar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga ubangijinsa, da yake da kafafunsa wajen taimakawa addinin Allah da dukiyarsa, babu wata dama ko wata kafa da za ta bayyana da ake neman taimako face sai na Usman ya kai taimakonsa, kuma taimako gwaggwaba ba kaɗan ba, wanda har ta kai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa daga lokacin duk abin da sai na Usman ma yi ba zai cutar da shi a addininsa ba ko imaninsa ba. Ma zarra Usman ma amila ba'd, abin da duk zai ba zai cutar da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbacin cewa Sayyidina Usman ba wanda zai yi sakaci da harkar addininsa ba ne dan ganin yayi wa addinin musulunci gata, a'a, to amma dan ya zanto shaida ce ga 'yan baya cewa wannan bawan Allah ya kashe dukiyoyinsa a wajen taimakon addinin Allah. Saka wanda ya irin wannan abu ne mai wahalar gaske kuma wani ya zo tuhume shi da cewa san duniya ya rufe masa ido. Wani irin san duniya ce za ta kasance tare da mutumin da zai fitar da dukiyarsa yana bayarwa don Allah subhanahu wata'ala? Duk sanda aka yi shelar ga wani aiki ana so a yi don Allah, to shine a gaba gaba wajen ɗauko dukiyarsa maɗuɗiya da tafi ƙarfin lissafi ya ce ga ta ya bayar don Allah, kuma a ce daga baya ya zo wai yana yin wani abu wanda yake nuna son kai ko kuma wani abu na duniya. Babu shakka wannan tuhuma ce ta banza ga dukkan wasu masu hankali. Mutumin da ya auri ‘ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har sau biyu, ya auri ɗaya ta rasu, ya kuma sake auren wata, ya auri Zainab ta rasu, ya auri Ummu Kulthum. Babu a duniya, ba a taɓa yin wani mutum a duniya da ya taɓa auren ‘ya'yan annabi guda biyu ɗaya bayan ɗaya ba sai shi, tun kafuwar duniya har kuma Allah ya daɗe ƙasa ba za a samu ba. Shi ya samu wannan fatalar, shi yasa ake ce masa Zunnurai, wato ma'abocin haske biyu. Haske biyu na daga gidan annabta yake da 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Zainab da kuma Ummu Kulthum. Wanda ya samu wannan daraja, ya samu wannan tagomashi wanda falalarsa tana nan jingim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta bayanin ta, ya samu shaida da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa shaida aljanna, ya ce bashirhu idhallahu wa bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari da yake cikin sahihaini. Mutumin da ya samu wani daraja a ce kuma wasu sun zo har suna tuhumarsa Da cewa ya ci amana, ya yi rashin gaskiya, ya yi zalunci, ya yi kaza, ya yi kaza, wanda har ta kai ma su haura gidansa yana azumi yana karatun Alkur'ani su yanka shi. Babu shakka daga lokacin suka buɗe ƙofar fitina, da ita ce ƙofar da ta ke wawa kekiya, wanda ta ƙarƙashinta kuma aka samu ƙofar zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da cin mutuncinsu, wanda abin ya ci gaba da tafiya a haka har ma ya zanto tun yana ɗauke da wato tambari na siyasa kamar yadda ya fara da shi, tunda fara cewa shugaba ne baya adalci, yana cin kuɗin gwamnati, yana kaga tambari na siyasa. To har ƙarshe ya koma ya jirkice, ya koma addini, ya koma wani abin da mutum zai ce yana kusantar Allah subhanahu wataala da shi, yana son lada daga wajen Allah subhanahu wataala. Aka rikidar da abin, aka mayar da abin kamar wani rikici ne tsakanin mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ja daga da kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe guda sun ja daga, wanda dukkan wasu masu hankali, masana tarihi, masana yadda wannan al'umma take da Allah ya mata shaida, al'ummar sahabban Annabi da Allah ce ruhama'u bainahum, tsakaninsu masu tausayin juna ne. A ce wai an ja daga da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe ɗaya da kuma iyalan gida Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe ɗaya, ana ta tafka rikici har ta kai ana jifan juna da kafirci ko fita daga addinin musulunci. Babu wani wanda hake da hankali ya san tarihi, ya san rayuwar waɗannan mutane tsarkaka da suka samu tarbiyya daga hannun wanda ya fi kowa iya tarbiyya a duniya. Babu wanda ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam iya tarbiyya da iya ladabtar da almajiransa, a ce almajiransa su suka zama haka. Babu shakka wani abu ne da duk wani mai hankali ba zai so a danganta shi ga wani babba da yake girmamawa ba, mahaifinsa ko kakansa ko malaminsa, ce ga shehinsa bayan ya bar duniya almajiransa da 'yan gidansa sun suna ta rikici, suna tafka faɗa har ta kai ga ana kafirta juna. Babu shakka mutum zai ce wannan ba zai yiwu ba, kuma zai ƙoƙarin ya nuna shehinsa ya yi wa almajiransa tarbiyyar da ba za su yi haka ba. To ina kuma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, in ba dan rashin ganin darajarsa ba da mutuncinsa, babu wanda zai jingina wa sahabbansa irin wannan ya ce haka suka lalace suka zama duniya ce kawai a gabansu. To sauraka abu ya ci gaba da tafiya a haka, ya zama na an ta samun ƙungiyoyi karkatattu daban-daban suna ta bayyana, ko kowace ƙungiya ta fara ɗauko shararta to za ta fara tunkara sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da ita, ba dan ko ba zan ganin san cewa su ne katanga. Idan har al'umma tana riƙe da karantarwarsu da abin da suka bari to ba za ta ɓace ba. To sai zanto su ake fara nufa a nufafa domin a ga an kai su ƙasa. To daga nan kuma ƙofa ta buɗu, kowa ne ma ya zanto a gaba to ba zai wahalar rushewa ba, tun da an riga an rushe waɗanda su ne jigon, su ne ginshiƙin. Aka samu khawarij da suka bayyana a lokacin wannan fitina, suka ce sun kafirta duka ɓangarorin da suke rikici, mutanen Sham da mutanen Iraq duk suka ce sun kafirta, sun bar musulunci saboda me? Saboda sun yi yaƙi a tsakaninsu. Suka yi yaƙi a tsakaninsu kuma suka yadda su yi hukunci ba da shari'ar Allah ba, saboda wai an sanya wasu su zauna su duba lamarin a samu sulhu a daidaita. Suka ja daga suka ce ba su yadda ba, kuma wannan ya nuna an zaɓi wani ya zama mai hukunci ba Allah ba. Allah kuma ya ce inal hukmu illa lillah, Allah shi kaɗai ne mai yin hukunci. Don haka suka kafirta Sayyidina Ali da mutanensa, suka kafirta Sayyidina Muawiya da jama'arsa da duk sahabban da suke tare da su. To kaga tun daga lokacin su ma suka tafi akan wannan kadarko na kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da cin mutuncinsu da cin zarafinsu, wanda wannan shi ma ya buɗe ƙofa ta fitina ba ƙarama ba. Aka zubar da jinin bayan Allah da sunan addini, aka yi ta kashe-kashe da sunan addini, aka shiga garuruwa aka yi kashe-kashe da sunan addini, kuma wanda lalata martabar wannan sahabbai shi ya fara, shi ya haifar da wannan. Da a ce sun darajta su, sun kimanta su, sun saurari abin da suke yi, to da babu shakka wannan abu bai faru ba. To haka nan aka yi ta tafiya har aka zo Mu'tazilawa su suka bayyana lokacin da Wasil ibn Ata al-Ghazzal Ya fara ƙauracewa makarantar Alhassan al-Basri. Alhassan al-Basri an san cewa tabi'i ne daga cikin tabi'ai waɗanda suka yi karatu a hannun sahabbai da dama. Ya yi ruwaya daga sahabbai da yawa, kuma ya haɗu da sahabbai a Basra, da mutumin Basra ne, ya haɗu da sahabbai da yawa, ya kuma yi ruwaya daga wajensu. To tun daga wannan lokaci, bayan ya yi tawaye, ya bijire wa makarantar malaminsa Alhassan al-Basri, wani bawan Allah da ya cika da ilimi a lokacinsa, da zanto kuma mai wa'azi, mai karantarwa. Saboda wata tambaya da aka yi, shi Alhassan al-Basri ya ansa, wannan ansar da ya yi ya zanto shi bata kama hankalinsa ba, bata shiga kwakwalwarsa ba, yana ganin cewa wannan ansar da aka bayar ba ta yi masa ba, saboda haka ya je ya ware. An tambayar kuma da har ta jaye wannan, wai an tambayi Alhassan al-Basri cewa mutumin da yake musulmi ne amma yana saban Allah, to yaya makomarsa kuma me za a kirawo shi? Ya ce mumini ne mai saban Allah, ba za a ce da shi ya kafirta ba, mumini ne amma mai saban Allah, kuma in ya mutu akan wannan saban yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji, in Allah ya ga dama ya gafarta masa, in kuma Allah ya ga dama ya azabta shi. To wani ansar da Alhassan al-Basri ya bayar, wadda take tafiya da doran Alqur'ani, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, wannan ansar da ya bayar sai zanto bata daɗaɗawa shi wannan Wasil Ibnu Ata, ba ta daɗa masa rai ba, kuma yana ganin shi ba haka ya kamata a ansa tambayar ba, ya kamata a ce kada a ce masa mumini ko da ko ba a ce da shi kafiri ba, to a bar shi baina baina, shi ba mumini ba, shi ba kafiri ba. Sannan kuma kada a ce idan an je lahira yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji, in ya ga dama ya gafarta masa, in ya ga dama ya ƙona shi. Ya ce a'a, wannan kawai in an je lahira zai shiga wuta kuma zai dawwama a cikinta, kuma dole ma Allah ya azabta shi, ba ma za ta taɓa yiwa Allah ya masa rangwame ba, dole ma ya azabtu. To wannan ansa da ba a bayar irin yadda yake so bai yasa ya ƙaurace, ya koma gefe ɗaya, kuma ya shiga zabarin mutane yana yaudarar su. Musan da wasu suka zo baƙi suka shiga majalisin Alhassan al-Basri, suka yi tambayoyi, suka samu ansoshi, sai ya kira wasu ce me ya gaya muku, abinda ya je ya gaya musu sai ya warware, sai ya faɗi iya san ransa. To daga lokacin shi ma ya fara tara mabiya irin su Amr ibn Ubaid, wanda shi ma da ƙarshe ya zama jigo a cikin tafiyar, wani wanda ya shahara da bautar Allah da zuhudu da gudun duniya, amma duniyar amma kuma bata ya cin masa, kafafun suka zame, ya bi shi wannan Wasil ibn Ata, ya kasance shi ma ya jagoranci tafiyar ta magana akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin irin abin da suke faɗa ma cewa sahabban nan da aka ce sun yi rikici a tsakaninsu, to lalle ɗaya daga cikin ɓangaren fasiki ne, amma ba mu san wani ɓangare ne fasikan ba. Na haka tun da kuwa abin ya gauraye mana, to dukan watsar da su. Daga lokacin suka watsar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ci gaba da kuma gina wasu ka'idoji na banza da wofi wanda suke ganin dole ne a tafiyar da addinin musulunci akan waɗannan ka'idoji. Idan aka bar waɗannan ka'idoji, to an bar addinin musulunci. Haka cikin ka'idojinsu akwai maganar cewa maganganun da aka ruwaito daga su waɗancan sahabbai ba su yi aiki ba, tunda su a gurinsu ba adalai ba ne. Kaga tun daga nan sun yadda mafi kaso mafi tsoka na hukunce-hukuncen addinin musulunci watsi da su. Sannan kuma su gabatar da hankali, wato hankali da tunanin mutum ya zanto shi ne farko, ba abin da nasi ya zo da shi ba. In abin nan ya shiga hankalin mutum ya karɓa, in bai shiga hankalinsa bai tattara ya watsar. In aya Alkur'ani ne ya bankara ma'anarta har ta dace da hankalinsa. Da ka'idoji da yawa waɗanda dai a wajen karatu ana bayanin su. To haka tafiya ce ta tafiya, aka yi ta samun irin waɗannan ƙungiyoyi suna ta bayyana. Su kansu Mu'tazilawan suka riƙa karkasuwa ƙungiya ƙungiya. Shi kansa Wasil ibn Ata ya zama yana shine jagoransa na farko, ƙungiyarsa ana kiranta Alwasiliya. Aka zo aka samu shi ma a Amr ibn Ubaid, shi ma ya gina tashi ake kiranta Al'amriya. Sannan Al'amriya. Sannan kuma aka samu irin su, aka samu Nazzam Abu Ishaq ibn Ibrahim ibn Sayyar, shi ma ya zo ya gina tashi aka sa mata An-Nazzamiyya. Hal Jahiz almajirinsa ne, amma shi ma da ya zo sai da ya gina tashi tafiyar Aka sa mata aljahiliya. Haka dai suka ringa yin ɓangare ɓangare, kaga ɗa da uba amma ba a zaman lafiya, wato kowa yana kafirta kowa, kamar Abu Ali al-Jubba'i da ɗansa Abu Hashim al-Jubba'i, dukkaninsu mu'tazilawa ne, da uban da ɗan. To amma kuma ya zanto uban yana kafirta ɗan, ɗan yana kafirta uban, kuma duk da sunan mu'tazilanci, kuma duk da magana guda ɗaya suka haɗa akan ta da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su da nagartar da hadisansu za su zama ingantattu. To haka dai tafiya ce tafiya aka yi ta samun irin waɗannan, wanda ambatansu abu ne mai tsawon gaske, tarihi ne mai tsawo, wanda shi ne yanzu muke ta ganin tasirinsa a cikin rayuwar musulmi. Duk sanda aka samu wasu sun kwankwaɗo irin wannan ra'ayi, to kuma za su fito farkon waɗanda su dirfafa su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin san in suka rushe su rushe wato hukunce-hukunce na wannan addini, wanda addinin ba zai yiwu ba sai da abin da suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To daga ran nan kuma sai ya zanto kowa yana shaci faɗi, kuma addinin musulunci zama son zuciya, abin da ya maka daidai ka karɓa, wanda bai maka daidai ba ka soki sahabin, ka gaya masa bakar magana, ka faɗi abin da ka ga dama da ƙarya da gaskiya don ka yi watsi da ruwayarsa. Allah ya samu dace.
To amin sun amin. Malala ya saka alkhairi. Tambayar mu.